Masu bibiyar mu ta wannan shafi, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na dandalin samari da 'yan mata. Ni ne naku Suleiman Ibrahim Sis, kamar kullum kuma ina tare da abokiyar aiki
Hajara Adam Ladan.
Wanda tare da ita za mu gabatar da shirin. So wannan mako za mu tattauna ne akan wani maudu'i da muka wallafa a shafinmu na Facebook, inda muka ce tsakanin tarbiyya, kyauta da kuma kwalliya, wanne ne ya fi ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya?
Na'am.
To wanne ne ya fi? In fara da ke?
To ai da dai cewa kai tsakanin aure sai in ce tarbiyya. Amma dai tunda soyayya ce kafin a shiga daga ciki, to gaskiya kyauta ne abu na farko da ya kamata a ce an fara aiwatar da shi. Saboda za ka ga wani saurayin in yana so ya nemi soyayya, kai wallahi ba za ta kula ka ba wata. Amma idan ka ɗan fara da kyautan nan kana kyautata mata, wannan kyautan shine ma kusan mataki na farko. Shine ma zai sa
Kamar idan kana soyayya da mayyar kuɗi kenan?
Ba mayyar kuɗi ba, ko ba mayyar kuɗi ba. To kullum za ka yi ta cewa ne kana son yarinya ba katin nan.
To soyayya sai da kuɗi? Ai ba soyayya sai da kuɗi ba.
Ai farko dole ne duk abin da kake neman shi dole ne da farko ka kyautata mai.
To sai me?
Ka gane? Wannan abun kyautatawan nan shine mataki na farko, shine ma shin ai yanzu a misali ko a gida ne saurayinki yake kawo miki abu kike kaiwa, dole iyayen nan za su so su san cewa a'a, wai shi wannan wane ne? Ka gane irin abun nan? Wane ne wannan? Amma a misali kullum za ki yi ta faɗa kina ta cewa wane wane wane, a baki ne, kin gane? Amma ba za a san gaskiya ne ko ba ƙarya ba ne. Amma in mutum yau duk gidan da in dai gida ne na wannan na dattako, ka gane? Yau kika kawo abu ɗaya, kai so ɗaya ma kika kawo abu kika ce wane, za a so a san to wane ne wannan, ka gane da me ya zo. Shi yasa wasu mazan ma suke yin dabara zuwan farko sai a je a jibgo wannan. To kina kai wannan abun, in dai gidanku gidan tarbiyya ne, sai an nemi ma a san waye wannan. To ka ga daga nan ka ɗauki hanya. Za a kira ka da me kake tafe, kaza kaza meye meye, ka gane irin abun nan.
To dama tana son shi kenan.
A'a, ai ko ba ta son shi dole ne in kai wata kyautan gida sai an nemi sanin wane ne wannan.
Ai in ba ta son shi kuɗi tsaya.
Shin da alkhairi yake ko da sharri?
Tsaya. Ai in ba ta son shi yana yi mata kyauta ta dawo tana son shi kenan, mayyar kuɗi ce.
A'a, ai shine na ce maka ai farko wata ma ba za ma ta tsaya ta kula ka ba, ka gane? Ba za ma ta tsaya ta saurare ka ba ta yi menene. Amma wannan kyautan na farko shi zai ma sa ta tsaya ta san shin akwai tarbiyyar ma ko babu, ka gane? Akwai wanda za ka ga za su fara soyayya, ka gane, soyayya soyayya, amma abu ya gaba sai ta ce kai, gaskiya wannan ni ba za mu iya tafiya ba. Baya mutunta mace, baya kaza. Sannan ita ma ɗin akwai wacce akwai wacce a'a, bayan bata ci kuɗin ba tafi.
Bayan ta gama cinye mai kuɗi.
Akwai shi ma namijin wacce ya gama wannan, ya gama kashe kuɗin, da kanshi zai gane cewa wannan tafiyar ba za ta yiwu ba, ka gane? Saboda ba ta mutunta kaza kaza, ka gane irin abun, ba wai shi da kanshi zai janye saboda ya san cewa kuɗin da ya kashe menene gaba ake kallo.
To ni kuma kin ga da farkon soyayya da ƙarshenta da tsakiyarta da koma menene, tarbiyya ce gaba. Ita ce take ƙara danƙon soyayya, kai tarbiyya tana sawa ka so mutum ma.
To ai ban ce maka wai tarbiyya ba ta da amfani ba, ce maka na yi kyautan yana matakin farko da zaka ja hankali da zaka ja hankali in ma za ta gane kana da tarbiyyar ko ba ka da ita.
Kin gane? Ni ma ban ce miki ba ta da ni ma ban ce miki kyauta ba ta da amfani ba. Ni ma ban ce miki kyauta ba ta da amfani ba.
Kamar yadda na kawo maka misali.
Amma abin da nake magana a kai shine A ba wai suke shan wahala ba ne ba.
Amma shi yasa da yawa maza suke shan wahala.
Abin da yasa nake so ki gane shi ne akwai wacce zaka gani akwai wacce zaka gani kana son ta ko baka son ta misali, amma saboda tana da tarbiyya sai ka ji kawai kana son ta.
Wai kai ka je ka ce wai dole dole sai I love you, I
Za ta durƙusa ta gaishe ka, za ta girmama ka, za ta yi wane ne, kin gane irin wannan abin sai ya sa ka ji ka so ta. Sannan ko kuna soyayya da mace za ka gaya mata za ta ji, za ta yi abubuwa duk abin da kin gane tana da tarbiyya. So amma idan ya zamana cewa ba ta da wannan tarbiyyar amma tana da kyau, ta iya kwalliya, tana da wane ne, akwai matakin da wannan kwalliyar ma da kyauta komai duk ba za ka gan shi ba. Kin gane? Haka shi ma namiji idan ba shi da tarbiyya, duk wannan kyautar da zai dinga yi miki, akwai level ɗin da za a zo ma kyautar ma ba ma za ki so ta ba saboda ba shi da tarbiyya.
To level ɗin da na faɗa maka kenan.
Ai a farkon soyayya, ke kina magana idan an yi aure.
A'a, ai na gaya maka ba idan an yi aure ba, tun a waje ai nake ba na kawo maka misali da cewa shi kanshi namijin kaga duk da wannan kuɗin nashi da ya kashe, idan ya gane cewa kamar ba tarbiyyan ba mutuntawan, to zai haƙura ne ya tafi.
Ita ma mace ita ma mace idan ta gane cewa fa wannan kai zaman mu ni dama fa tuntuni kaza kaza, bari in rabu da wannan.
Gaskiya Hajara, ni a gurina Ta gama cinye mai kuɗi.
Ba zancen cinye kuɗi bane, yanzu ka gama faɗa.
Ni bara ki ji a gurina A gurina tarbiyya ta fi komai ƙara danƙon soyayya.
Ba wannan zamantakewa. Idan har aka zauna aka shiga cikin soyayyan ba ai ina maka magana A'a, kafin ai akwai wata wallahi ba za ka taɓa sanin tana da tarbiyya ko baka da shi ba, wallahi sai kun zauna.
Ko kafin a shiga cikin soyayya. Sai ka fara bata kuɗi.
To kawai kai yanzu daga ganin yarinya dan ta tsugunna ta gaishe ka, shikenan ai kawai ka samu. Akwai fa abin da zaka ga tarbiyyan tana da shi, ba ruwanta, gidansu kamilallu ne, amma akwai halayya da ɗabi'un da zaka ga naka kwata-kwata bai zo da na yarinyar ba. Kuma in kuka zauna kullum, ba wai ba ta da tarbiyyan ba ne, ka gane? Kullum za ku dinga faɗa ne. Ba lallai sai rashin tarbiyyan ba. Shine kawai.
In tana da kyakkyawan ɗabi'u, tana da tarbiyya, duk wannan abubuwan za su kauce.
Shine kawai. Wallahi akwai halayyan da ko mutum yana da tarbiyya, zaman ku ba zai taɓa zuwa ɗaya ba.
Za ku iya ci gaba da tafka muhawara a shafinmu na Facebook a comment section. Kamar yadda wasu suka yi a yanzu haka. Wani ya ce, "Assalamu alaikum Ammasco Radio, ina yi muku fatan alkhairi. A gaskiya ni dai a nawa ra'ayin tarbiyya ya fi, saboda ko ba waɗancan za a yi zaman mutunci da mutum." Sako daga Salihu Umar Mustapha Kura. Sai kuma Abdul Muhammad ya ce, "Salam, ni ne Abdul Muhammad Ɗanbatta. Gaskiya tarbiyya ce, saboda za a san sai da tarbiyya za a san mene kwalliya da kyauta. Dole sai mun samu tarbiyya za mu san darajar kyau da kuma muhimmancin kyauta." Abu Zahra Dakata ya ce, "Ai tarbiyya duniya ce, babu ma haɗi." From Abu Zahra mai waƙa Dakata. Sai kuma Aisha Hassan Muhammad ta ce, "Assalam, tarbiyya ita ce gaba da komai." Yayin da Mas'ud Sani Nasara ya ce tarbiyya ita ce ginshiƙin komai. Haka Usaina Muhammad ta ce gaskiya tarbiyya a ra'ayina. Da kin ji duka ra'ayoyin fa Hajara, tarbiyya suka ce.
Eh, ai kamar yadda suka faɗa ra'ayinsu. Ni ma ra'ayina. Ai ma ban ce tarbiyyan ba, ka gane? Na ce kowanne yana taka muhimmiyar rawar da yake takawa.
Amma dai ke kina ganin kyauta ta fi.
A'a, ban ce tafi ba, na ce kyauta shine mataki na farko da zaka san ma shin akwai tarbiyyar da zaka janyo hankalin. Kaga kamar yadda na faɗa maka tun da fari, kan ma mu ci gaba da jan maganar. Amma sai an maimaita ba.
To shikenan, za ku iya ci gaba da tafka muhawara a comment section. Sunana Suleiman Ibrahim.
Tare da Hajara Adam Ladan.
Nake cewa mu haɗu a wani maudu'in na gaba.